أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عباده الذين اصطفى. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu a darasin abin da ya shafi database, wanda specifically muna koyar da Microsoft SQL. Microsoft A wannan darasi za mu yi magana akan database, sorry, data type. In mun ce data type, abin da muke ƙoƙarin faɗi shine muna ƙoƙarin bayanin irin datar da za a iya ajiyewa a cikin database, ko kuma in ce a cikin database object. It defines the kind of data that can be stored in the database object. Wato muna bayani akan irin datar da za ka iya ajiyewa a cikin database object, kaman table, kaman local variables, kaman expressions. Wa'innan idan database object ne wa'innan da na lissafa. So idan mun ce table, ita database tana ajiye, wato a table a database ana ce masa database object, kuma yana ajiye ainihin wato data ne a yanayi na rows da columns. Misali, in a tabular form. Misali, sai mu ce ID, first name, second name misali. So wannan kun ga table ne, ina fata an gane. In na sa ID 1 AM BC misali, so wannan haka nan shine row, kuma wannan guda ɗaya ɗin shine column. So ainihin wato database tana maintaining, ainihin wato SQL tana ajiye data a cikin table. Table ɗin nan is a database object. So tana ajiye data a yanayi na rows da kuma ainihin wato columns. Sannan daga cikin database object akwai abin da ake ce ma view. Shi view shine table ne, amma is a kind of virtual table. Ma'ana table ne wanda ba wai yana tabbataccen wuri a cikin database ba ne. Abin da yake faruwa shine wasu lokuta zan kasance yanzu ina son in riƙa ina misali a ce wannan table ɗin student table ne. So sannan sai a ce ina da wani table daban. Bari in yi shi haka. Wannan student table ne, wannan courses ne da student yake ɗauka, shi ma table ne. Misali, sai in ce course ID, course name, sai a ce name, sai kuma time misali. To a nan sai in na ce wannan student ɗin na farko yana ɗaukan ainihin wato yana 0 1, yana ɗaukan English, time yana ƙarfe 12. Student na biyu, student na uku misali. Misali, student na biyu a ce Umar, DC misali, second name ɗin shi kenan, ZK first name misali, sai mu ce BY. To yanzu ina so in duba Umar misali, Umar wanne ainihin wato courses ne yake ɗauka da ƙarfe 1 misali. Misali a ce ƙarfe 1, 02 mathematics, sai mu ce 1 PM. To sai in ce dama na riga na haɗa wato ainihin wato wa'innan tables ɗin.
So maimakon yanzu sai na je in duba wannan, in duba wannan table ɗin, sai in creating view. View ɗin nan in na creating ɗin shi, zan selecting query ne da za ta ɗauko min abin da nake so a wannan table ɗin da kuma abin da nake so a wannan table ɗin, sai ta haɗa min shi a table guda, sai in ga abin da nake so in gani. To wannan shine view. Ba wai table bane tabbatacce, a'a, underlying tables da kake da shi a cikin database ɗinka, da shi ne kake ƙirƙiran ainihin view. Za mu ga a darussa na gaba, za mu ga yadda ake yin view da yadda ake amfani da su. Sannan view baya ajiye data permanently, kana gamawa shikenan kuma ta wuce. Shi ma view is a database object. Database object na uku da zan bada misali kamar index. Index shi kuma special data structure ne wanda yake taimaka ma database ta ainihin wato gano rows cikin sauri ba tare da ta yi scanning table ba. Misali, a wannan table ɗin, sai ina son in ban yi indexing ɗin shi ba. So yanzu idan ina neman ainihin wato second name ɗin student mai ID 1, SQL abin da take yi shine za ta duba wannan column ɗin, ta duba, ta duba wannan, ta duba dukka, sai ta yi scanning ɗin table ɗin gaba ɗaya. To ka ƙaddara wannan table ɗin kana da rows kamar miliyan 15 ko miliyan 50 misali, kaga za ta ɗauki dogon lokaci tana bincike kafin ta gano. So ta hanyar index kawai kai tsaye za ta je zuwa ga table ɗin da kake nema na farko kenan, sannan za ta je rows ɗin kai tsaye zuwa ga column ɗin kai tsaye ba tare da ta yi scanning ɗin table ɗin gaba ɗaya ba. Wannan shine amfanin index. Sannan to index shi ma database object ne. Za mu koyi yadda ake ƙirƙirar index, yadda ake tsara shi, insha Allahu rabbuna. Sannan misali na uku da zan bayar na database object, akwai stored procedure. Stored procedure pre-written, ainihin wato ana rubuta query ne da expression a cikinta, to sai ka saving ɗinta da wani suna. Wannan stored procedure ɗin, ma'ana idan kana yawan neman abu a cikin database, kana yawan amfani da query, to sai ka maida ta stored procedure, sai ka bata suna. So da ka kira wannan sunan kawai za ta je ta yi executing wannan query ɗin da ke cikin wannan stored procedure ɗin. To wannan shi ma ainihin wato stored procedure is a database object. So duka wa'innan table ɗin nan, view ɗin nan, index ɗin nan, stored procedure, functions da sauransu, trigger, kana buƙatan kai defining musu data type. Ma'ana sai ka faɗi wace irin data ce za su yi mu'amala da ita. Shin numeric data ce, character data ce, binary data ce, string data ce, da sauransu. So wannan video specifically zai yi bayani ne insha Allahu akan data type ɗin kenan insha Allahu. So abu na gaba da za mu tattauna shine su wa'innan data types. So SQL database tana da data types da ɗan yawa, amma wanda za mu yi tattauna a kai masu mahimmanci akwai ainihin wato guda biyar. Akwai numeric data type, wanda ita wannan data type ana ainihin wato akwai numeric, ana amfani da ita ne idan a column na table ɗinka. Misali wannan column ɗin ko kuma wannan column ɗin, misali kana so ka riƙa ajiye lambobi, to sai ka yi amfani, sai ka sanya masa data type ɗin da zai iya ɗauka a lokacin da kake creating table ɗin, kamar yadda za mu gani a nan gaba, sai ka sanya masa ainihin wato numeric data type, but amma ba numeric ba ne. Under numeric ɗin muna da tiny int, small int, int, big int, decimal, money, small money da sauransu. Za mu tattauna a kansu insha Allah. Sannan muna da ainihin wato category na biyu, muna da character data type. Character data type kamar string ne, text. Ainihin wato idan misali kamar suna, sunan mutum, kana son ka aje sunaye da sauransu, to za ka yi amfani da character data type ne. Akwai date time, ma'ana Lokacin da abu ya faru kana so ka yi recording ɗin shi, to wannan column ɗin za ka yi defining data type ɗin shi a matsayin date time. Suna nan da yawa, za mu yi bayanin su kuma za mu nuna yadda ake amfani da shi. Akwai binary. Binary ita wato column da yake ajiye irin su video, irin su ainihin wato JPEG, ainihin wato audio, irin su hotuna, images, irin su PDF document, ire-iren wa'innan. To ana defining binary data type category ɗin shi kenan. Sannan akwai kuma other data type. So bari mu je kai tsaye mu tattauna akan numeric data type. Ita numeric data type ana amfani da ita ne domin a ajiye whole numbers, whole numbers ma'ana integer numbers. So kuma suna nan kashi ɗai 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 har kusan guda ainihin wato takwas zuwa tara. Na farko, a cikin ƙarƙashin numeric data type muna da ainihin wato, na farko muna da tiny int. Tiny int. Tiny int data type, ita wannan data type ɗin, column na ainihin wato table idan ya kasance wato numbers da zai ɗauka ‘'yan kaɗan ne, to sai ka yi amfani da tiny data type. Za mu ga yadda ake defining ɗin shi nan gaba kaɗan insha Allahu. Range da yake ɗauka daga 0 zuwa ainihin 225 numbers ne kawai. Sannan baya ɗaukan negative number, ko yaushe positive number ne, although baya ɗaukan negative number ne a Microsoft SQL, amma a MySQL yana iya ɗaukan ainihin idan ka database ɗin da sa da wato da data server ɗinka, idan MySQL ne za ka iya amfani da ainihin wato negative a tiny int. Amma in a Microsoft SQL Server ne, to baya ɗaukar ainihin wato negative number. Sannan idan ka yi defining column ɗinka a matsayin tiny int, to yanzu storage a wato abin da yake faruwa shine duk lokacin da ka yi defining data type, so SQL Server za ta duba memory allocation, ma'ana za ta duba wani ɓangare na memory da za ta ba wannan column ɗin inda za ka riƙa ajiye abubuwanka. So yanzu ita tiny int ana ba ta 1 byte of memory ne, kamar 1 byte of memory ainihin 8 bit kenan, 8 bit wanda shi zai baka 1 byte of memory. To wannan shine tiny int. Abu na biyu daga cikin numeric data type. Numeric data type mun ce integers take ajiyewa daga 0, 0, 1, 2 har zuwa 225. Idan ka ajiye, idan ka ainihin wato defining column, ka sanya masa data type ɗin shi a matsayin tiny int, idan ka ajiye 256 ba zai ɗauka ba. Ina fata an gane. Dole ya kasance 200, within 220, 0 to 255. So next abinda za mu yi magana shi ne kuma small int. Small int shine data type ta biyu, small int. Ko ka yi da babban baƙi ko ka yi da ƙaramin baƙi, duk ɗaya ne. To small int ita kuma tana ainihin ajiye ita ma integer numbers ne, saboda numeric data type ce. To tana ajiye integer numbers ne, amma ita tana ajiye negative numbers, tana iya ajiye positive numbers. Na ɗaya kenan bambancinta da tiny int. Sannan bambanci na biyu, ita ta fi tiny int yawan ajiye nambobi. Range ɗinta tana ajiyewa daga ainihin wato negative 32,000 har zuwa 170 wani abu, 170, 32,000, 32,700 and wani abu shine kawai, ba zan iya tuna ba, 32,700 and wani abu. So misali, amma bai kai 770 ba, ko 770 bai kai ba range ɗin. So negative number ɗin kenan. Sannan positive number ɗin 32,700, 767, 768 yawa. So range ɗin shi kenan, ma'ana za ta iya ajiye maka nambobi daga negative 32,768 har zuwa positive numbers 32,767. Ma'ana kun ga babu ɗaya kenan idan positive number ne, ba za ta iya aje maka 768 ɗin ba idan positive numbers za ka ajiye. So sa'annan ita wannan kuma memory space, idan ka yi column ɗinka sai ka ce zai riƙa ajiye small int ne, to wannan column ɗin a database ɗinka za ta ba shi memory allocation da za a ɗiban masa, za a ba shi 2 byte ne, 2 byte of memory. Tiny mun ce 1 byte of memory. Ina fata an gane. So kun ga ita small int tana iya ajiye negative numbers, tiny int ba za ta iya ajiye negative numbers ba. Sa'annan idan kuma kana da nambobi, idan nambobi kaɗan ne, nambobinka kaɗan ne, so za ka yi wasting memory idan ka sanya small int maimakon ka sanya tiny int. Misali, za a column ba zai wuce ya ɗauki namba biyu ko uku ba, ko 3 ko 5 misali, ko 10 ko 100, sai ka je ka sanya ainihin wato small int a wannan column ɗin a matsayin data type ɗin shi. To automatically yanzu ka yi wasting memory. Saboda me? Saboda ainihin wato za a bashi 2 byte of memory. So yanzu optimization na memory ɗinka zai zamanto ba za ka samu saurin aiki ba da kyau. So ana kula da irin waɗannan abubuwan idan za a yi defining data type na column, wanda insha Allah a practical, ɓangaren practical, za mu duba duk waɗannan abubuwan mu koyi da yadda ake yin su insha Allah. Sannan data ta uku ita ce int. Int. To ita kuma int, to tana riƙe, ita ce mafi yawancin integer data type da ake amfani da ita a Microsoft SQL. Sa'annan ita wannan data type ta int tana ajiye nambobi kusan, tana ajiye dai negative values. Ita ma tana iya ajiye negative value, abu na farko kenan. Sannan na biyu, tana ajiye nambobi daga negative 2 billion 147 har zuwa sama. Ina fata an gane, kusan 2 billion da wani abu. Sannan kuma tana ajiye positive shi ma 2 billion 147 har zuwa sama. Ina fata an gane. So kun ga range ɗin yana da yawa. So amma byte ɗinta ana bata 4 byte of memory. Ma'ana column ɗin da ka ayyana shi a matsayin integer data type, automatically a kwamfutar ka za a bashi ainihin wato 4 byte of memory. So nan lokacin da yake execution, wannan 4 byte of memory ɗin za a bashi. So kaga idan nambobin ka ba su da yawa kai amfani da int, so kaga kayi wasting memory kenan. So sa'annan ainihin wato ta huɗu akwai big int. Big int. Na huɗu muna da big int. Big int ita kuma ta fi ainihin wato int ɗaukar ainihin wato nambobi da yawa, don tana ɗaukan ainihin wato 9 quintillion, ma'ana namba da nambobi 18 bayanta. Ina fata an gane, wanda zai baka quintillion, ko kuma in a ainihin wato ba minimum scale ne a Europe, zai baka abin nan ainihin wato trillion. So 9 kuma tana iya ɗaukan negative, tana iya ɗaukan positive, 9 quintillion ko 9 trillion. Sannan byte da ake bata a memory, ana bata 8 byte. Ana amfani da irin wannan big int ɗin ne misali idan kana so ka ajiye column ɗin da za ka riƙa ajiye number population na ƙasa ko na jiha ko na ainihin wato wani continent, to sai ka yi amfani da big int saboda tana ɗaukan ainihin wato number da yawa. Ana ba shi 8 byte of memory. Na biyar daga cikin numeric data type akwai decimal. Decimal, PS. Menene wannan decimal ɗin? Decimal ɗin nan ana amfani da ita wajen ajiye ainihin nambobi da suke da decimal point. Na ɗaya kenan.
Na biyu, tana iya ajiye nambobi har zuwa 38 digit, har zuwa up to 38 digit. Na uku kuma, tana da precision da scale. Wannan P ɗin yana nufin precision, S ɗin nan tana nufin scale. To menene precision, menene scale? Precision shine total number na abin da number za ta ɗauka. Misali, idan na ce data type salary, misali kana da ainihin wato database ta ma'aikata, sai aka ce salaryn wani, misali salary is equal to 25,000.75. So ku lura, abin da ake ce ma precision shine total nambobin number gaba ɗaya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kenan, tana da 7 precision. So yanzu idan na tashi, kamar yadda za mu gani in mun zo yin practical, sai in ce misali decimal 7, ma'ana wannan 7 ɗin tana nufin number gaba ɗaya, kana da control ko nambobi nawa kake so mutum ya sanya, number gaba ɗaya kar su wuce guda bakwai. Scale kuma to tana nufin namba nawa ne kake so, namba nawa ne kake so a iya samu bayan, ko kuma ka ba da dama a iya sanyawa bayan decimal point. Idan na sanya 2 a nan, so yanzu column ɗin da na yi defining data type ɗin shi a matsayin decimal da wannan scale, precision da 7, scale da 2, ina nufin total number gaba ɗaya na data, wai na ainihin wato numbers ɗin, kar ya wuce bakwai. Sannan total number scale ɗin kenan bayan decimal point kar ya wuce biyu. Inda zan ƙara guda ɗaya haka, to SQL ba za ta ɗauka ba, amma zan iya rubuta guda ɗaya. Idan na rubuta guda ɗaya, SQL automatically za ta ƙara zero a kai. Ina fata an gane. Sannan ita wannan decimal ainihin wato data type tana da ainihin wato ajiye, ba ta da rounding errors, shi yasa ake amfani da ita a wajen ainihin wato calculation a bankuna da duk wani abin da ya shafi kuɗi, saboda ita exact value take bayarwa. Misali, in na aje wannan a SQL, in na aje wannan data type ɗin a matsayin decimal, so ba yadda za a yi, ita ba za ta yi min haka ba. Misali 25,000.749999, ba za ta min haka ba. Don me? Saboda ainihin wato wannan rounding errors ne. Ina fata an gane. Exactly abin da na aje za ta aje min, ba kamar ainihin wata data type ɗin ba da za mu iya jin irin su ainihin. So data type ta gaba a ƙarƙashin numeric data type akwai float. Float data type. Ita float data type approximation take yi, ma'ana ba ta ajiye exact value da ka bayar, saboda haka tana samar da rounding errors, but amma a scientific calculation it is excellent. Amma abin da ya shafi kuɗi, to ba a amfani da float. Sannan float tana ba da 8 byte of memory. Sannan range ɗinta tana ɗaukan plus, negative or minus 1.79 e plus 308. Me wannan yake nufi? Wannan yana nufin scientific notation ne, wato abin da yake nufi za ta iya ajiye number daga negative ko positive, shine ma'anar wannan. Sannan 1.79 times 10 raised to power 308, wannan shine yawan lambobin da za ta iya ɗauka, ko negative ko ainihin wato positive number. Amma mun ce ba ita ba ko da lokaci ba ne in ka aje number take baka shi exactly, take calculating ɗin shi daidai. Ba wai kuskure take ba, amma rounding error, tana yin rounding. Idan misali ka aje mata number, so za ta duba meye na ƙarshe kawai, sai ta yi rounding up maimakon ta baka exact kamar yadda decimal take bayarwa. Sa'annan ainihin wato data type ta gaba a ƙarƙashin ainihin wato numeric data type, muna da real Data type. Ita real data type ita ma kaman float ce, kawai dai tana da lesser precision ne, ma'ana yawan ainihin wato significant digit da za ta iya ajiyewa bai kai na ainihin float ba, amma komai nasu iri ɗaya ne. Sannan ainihin wato ta gaba akwai money. Sannan okay, bambanci shine ainihin wato okay, money range ɗinta, wato ita ma data type ce da ake amfani da ita domin a ajiye wato kuɗi, currency column wanda yake dealing da kuɗi. To ana ajiye, ana defining ainihin wato money a kan shi. Sannan data wato storage ɗin da ake baya da database take ajiye ma column da aka bayyana masa data type ɗin shi a matsayin money, tana ba shi 4 byte of memory, tana, oh sorry, 8 byte of memory, 8 byte of memory, money 8 byte of memory. Sannan tana ajiye range daga 9 quintillion ita ma har zuwa wato tara, wato number da kuma ainihin digit 18 a bayanta, ko negative ko ainihin wato positive. So sa'annan ta ƙarshe muna da small money. Ita small money ita kuma tana bada 4 byte of memory, sannan tana ajiye number negative ko positive ita ma daga 2 billion zuwa ainihin sama, kamar yadda int data type take ajiyewa. So wa'innan su ne ainihin wato numeric data types wanda ake amfani da su a cikin SQL Server, wanda insha Allahu nan gaba kaɗan lokacin da za mu fara creating tables, muna creating database, muna manipulating ainihin wato data ɗinmu, duk za mu ƙware a cikin irin wa'innan al'amura. Kuma zan riƙa ba da aiki akai akai, in ce a je a yi designing abu kaza, a yi kaza, insha Allahu. A nan ne wannan bidiyo ya kawo ƙarshe. Ina fatan abin da na faɗa daidai, Allah Subhanahu wataala ya bamu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya zaunar da mu lafiya, ya kuma ɗaukaka al'amarin ƙasarmu da kuma ainihin wato ci gabanta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.